Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Har yanzu akwai matsala wadda ake ganin wata kun gade ta, wasu wata kuma a lokacin ku aka haddasa ta, shine na rashin yin garan bawul ga wasu dokoki da suka kawo hukumomi na gwamnati, wanda kuma ana ganin wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake hana ma tahiyar da tsarin aikin gwamnati a yadda ya kamata. Akwai hukumomi na gwamnati, na san lokacin wata majalisa sun yi ƙoƙarin upgrading da a canza su, a ba su sabon fasali domin su yi daidai da tsarin da muke ciki yanzu. Wasu kuma da kuka zo kun yi canjin tsare-tsare na wasu hukumomi, kuka canza wasu, kuka ɗaga musu martaba. To amma har yanzu dokokin da kuka isko su a da su ne. Shin ayyuka ne suka majalisa yawa, ko dokokin ne ita ma'aikatar shari'a bata kawo muku ba domin ku yi bibiya kusa? In muka ba da misali, hukumar nan ta Zamfara Radio and Television, mai daraja gwamna ya ɗaga darajar ta zuwa commission, an mai da shugabanta chairman maimakon MD, amma har yanzu tsohuwar dokar nan da ta kafa gidan rediyo ita ce ake amfani da ita, kuma har wa zuwa yanzu iya sanin mu ba su yi wata hubbasa da canza ta ba. In ka dibi hukumar Zagis, da dokar da ta yi ta MD ne, yanzu an yi DG a wurin, amma har yanzu tsohuwar doka ake amfani da ita. In ka dibi hukumar Mass Transit, ta tashi daga authority ko kuma director ta koma ita ma commission ce, chairman gare ta Alhaji Aminu Papa. In ka dibi hukumar na ta humanitarian, har yanzu yaƙi ake, hukuma mai muhimmanci ga rayuwar mutane irin wannan, amma ba ta dokar da ta ƙawata. Kuma kai ka sani ba daidai ba ne hukuma tana ana kashe mata kuɗi ko babu dokar da ta kafa ta. Me kuke yi?
To, zan fara da ƙalubalanta kai moderator bisa ga maganar da
Ok, kana so kai sharhi akan magana?
A'a, mai wakiltar jam'iyyar APC.
Na'am, shi yanci kana so kai sharhi.
Na mai wakiltar jam'iyyar PDP yake. Ni nan burin ba matsayin jam'iyyar PDP nake ba.
Na'am.
Duk da ina dan majalisa wanda PDP ta tsaye.
Na'am. To.
To na kalubalance ka In ga ansarka.
To amma riga biyu hake saya da ita
A ban iya shiga irin rigar da shi ya shiga.
Ok, to mu tafi, ba damuwa.
In tafi ga ansarka.
Na'am.
A matsala ta dokoki ga hukumomi.
Na'am.
Yawa, ina son ka san da cewa mu jiha ce wadda aka kirkiro daga tsohon jihar Sokoto, kuma mun zo da dokoki waɗanda mahi yawancin dokokin da ka tafiyar da hukumomi da ma'aikatu na gwamnati dukkan jihar Sokoto ne, daga inda an kai zuwa yanzu. Alhamdulillah dai zuwan wannan gwamnati ko kuma zuwan wannan majalisa tamu, mun yi iyayen mu wurin ganin cewa mun mai da hankali wurin yin dokoki musamman ga hukumomi waɗanda aka yi sabbi. Yawwa, kamar ita wannan humanitarian, kaga ai sabuwar hukuma ce.
Sabuwar hukuma ce.
Kuma alhamdulillah tana tana aiwatar da ayyukanta. Rashin yin doka bai hana ta tafiyar da ayyukanta ba saboda ta samu ma'aikata masu jajircewa. Kamar yadda aka yi bayani da farko, ko an yi doka, idan doka ba ta aiki to doka ba ta da tasiri. To yanzu gashi ita wannan hukuma, kamar yadda ka faɗa, ba a ma yi dokar ba, amma ga nan ko talaka, kowane irin talaka ne na ko ina yake ya san da ita. Ko jiya sun je garin mu sun yi aiki.
Bungudu, na ji an ce sun je Bungudu.
Yawwa, so kaga ba nan ba ga dokar tasirin yake ba, duk da cewa mu ba mu yi ƙasa a gwiwa ba wurin ganin cewa wa'annan hukumomi da sauran wa'annan an yi ƙoƙarin an yi doka. Mai girma gwamna yana da ƙuduri mai yawa game da wannan ƙoƙarin na harmonizing laws da kuma reviewing laws na Zamfara State. Ni na kasance ni ne shugaban kwamitin shari'a da kotuna, kuma a mafi yawancin ayyukan dokoki a kwamitin mu yana kasancewa ciki. Kuma maganar nan da nake maka, a budget ɗin nan, wannan kasafin kuɗin da aka yi shekaran jiya da aka samu hannu, a matsala ta bitar dokoki na ma'aikatan ne an ba ta muhimmanci sosai. Mun daɗe muna tattaunawa da su ma'aikatar, suna da sha'awa sosai bisa ga umarnin da gwamna ya ba su na cewa aiwatar da wannan dokokin. Kuma ina tabbata maka amma ware kuɗaɗe saboda ba ƙaramin aiki ba ne.
Malam Aminu, a wagga matsala ce wadda kuma kun taras da ita. Me kuka yi a lokacin ku kamin Allah ya sa wa'adin naku lokacin ya ƙare na ƙoƙarin bibiyar dokokin ma'aikatan gwamnati?
To, kamar dai da ji Honorable ya ce, Zamfara sabuwar jiha ce.
Kuma an ciro ta daga tsohuwar jihar Sokoto.
Amma malam, ni ka san ina da bambancin ra'ayi. Shekara 24 mun wuce sabuntaka fa.
A mun wuce.
Gaskiya.
Amma a abin sa ake ce mana sabuwa.
Ni ban son ana cewa jaririyar a'a yi haƙuri, a'a ra'ayi ne. Ban son ko sabuwa ko jaririyar jiha.
Tsaya ka ji, ai bari in ɗan fahimtar da kai wani abu. Abun da yasa ake ce mana
Shekara 20.
Kamar da ni zan baka ne kamata in
sabuwa, ba a yi wata jiha bayan mu ba.
To,
ba da ansa.
Ba mu da ƙauna.
bari mu ji ansan malam.
Yauwa, ba mu da ƙauna.
Kuma ni ƙila ko don muna daga gida guda mun ka hito,
To na ji taka, bari in ji ta malam.
Eh.
To.
ni ma ansa da zan ba shi ne har koyaushe ɗan auta a gida shi a ƙarami.
Yauwa.
To amma ɗan auta na girma malam.
A ai ɗan auta ɗan auta ne.
Eh to.
So amma dai dama abin da yasa ake rawaito ake kawo irin wannan maganar saboda matsalolin an gado su ne daga can. Duk wanda ya zo ya gadi abu zai faɗi asalin inda ya gadi abu.
Na gane.
So amma dai gaskiya na san shi honorable zai isko irin ayyukan da ita majalisar da sun gada ta yi na ƙoƙarin a gyaggyara dokokin, musamman waɗanda an riga an isko su bisa waɗannan dokokin.
Na'am.
Hatta waɗanda ma an yi su daga baya mun isko tun daga yadda yake ga doka shine duk dokar da an kai ta shekara 10 to ya kamata a sake amending
Ya kamata a waiwaye ta.
A waiwaya ta, eh.
nata.
Okay.
Wannan ƙa'ida ce.
Ƙa'ida ce.
Eh, don saboda cikin shekarar nan 10 dole akwai wasu abubuwa da na shigo waɗanda doka take buƙatar canji. To za ka ga hatta dokokin da an yi su daga lokacin da aka kafa shari'ar musulunci, that is daga 99, mun ɗauko su muna gyaggyarawa saboda su yi daidai da lokacin da ake ciki.
Na'am.
Musamman in ka dibi dokokin da na kawo irin su Hisba Commission, irin su na hukumomin shari'a dai in general.
Na hukumomin shari'a. Na'am.
Abin da ya sa ni maza kawo su a matsayin misali saboda kwamitin da ni jagoranta ne.
Saboda kwamitin da ka yi, na'am.
Ya zama kusan yanzu shi honorable ya diba zai ga waɗannan rage ba su wuce ƙwara biyu ko uku ba waɗanda kamata a ce duk sanda majalisa za ta yi wani bill ko wani ƙuduri a riƙa kallon menene lalurori, menene buƙatu da sauransu. Da yanzu ka ga akwai wani bill da honorable ya ba da misali da shi. It's very important wannan da ya kawo na magana pension, magana pension.
Pension.
Saboda pensioner ba kusan duk duniya yanzu shine matsalar da ke damun ma'aikata. Kuma in ana son a yi faɗa da cin hanci da rashawa dole sai an yi maganin wannan matsalar. Bai yiwuwa kana cikin system as ma'aikacin gwamnati, kana kallon na gaba da kai ga abin da ya same shi, ka kasa yi ma kanka ƙoƙarin ya za a yi ka samu ma kanka tanadi da mahita kafin ka sauka. Wanda shi ka tura wasu ma'aikata har su kasa tsaya bisa ga abin da a haƙƙinsu don suna kallon na gaba da su. Ga ya can wurin ya yi ritaya, retirement ɗin shi ma ya yi tsayi. Wasu ma daga nan hawan jini da shuga sai ya zaunar da su saboda suna bin haƙƙinsu ba su samu ba.
Subhanallah.
So gaskiya doka ce daga cikin dokokin da ya kamata a ce irin waɗannan abun ya kamata majalisa ta riƙa kallo domin a biya lalurori kafin buƙatoci da sauransu.
Wannan gaɓar.
To.
Sha'anin kasafin kuɗi shine backbone, ƙashin baya na gudanarwa ta gwamnati.
Ƙwarai kuwa.
Asali ma duk abin da bai cikin kasafin kuɗi na wannan shekara ko na wannan ƙayyadadden lokaci, to ana sa ran ko dai gwamnati bata bashi muhimmanci ba ko kuma bai ɗaya daga cikin abubuwan da za a kula da su. Saboda duk kuɗin da za a kashe sai dole an yi appropriation nasu. Kuma 'yan majalisa su suke da nauyin, apart from waɗancan ayyukan da suke yi, kasafin kuɗi su duba su ga cancantar abubuwan da ƙudurora da gwamnati ta shirya za ta yi a wannan shekara. Mu a matsayinmu na ƙungiyoyin sa kai muna ganin akwai ayyuka bila adadin da 'yan majalisa ya kamata su yi domin tabbatar da buƙatu na mutane da wasu ƙalubale da suke fuskanta na rayuwa ya shiga cikin shirin kasafin kuɗi ko kuma an yi amfani da ra'ayoyinsu da buƙatun da suke da su, musamman gaɓoɓi da aka bayar na dama da mutane suke da su sa nasu tsokaci ciki. Musamman review na budget ɗin bayan su ɓangaren zartarwa sun bayar, muna ganin irin kulawa da 'yan majalisar suke bayarwa ba irin ta mutanen suke tunani ba.
Zartarwa sun kawo.
Saboda mafi yawancin lokuta duk abin da su 'yan suka bayar babu wani canji mai girma in an sa ma kasafin kuɗin hannu.
Executive suka kawo.
Musamman wannan karon cikin shirin wanga na 2021 an ba da dama na yin town hall meeting, amma cikin wani ɗan ƙurarren lokaci wanda ba zai ba Mutane ƙorafe-ƙorafen da suke da su da buƙatu da suke so su ga sun shiga cikin kasafin kuɗi su shiga.
A saka su a
Asali ma an yi
Last one na Mafara da following
bir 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 mutane masu ruwa da tsaki da sun kasa abin da suka yi da kuma suke da muryar jama'a da ya kamata a gayyato su cikin irin wannan tattaunawa, duka mun gani ba a gayyato ba, don mun wakilci waɗanda aka yi a senatorial district.
Ni na je nasu na Central.
Bar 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 haka aka yi. Mutane sun ba da input duk da haka, amma kuma mun bi mun ga cewa waɗannan input babu lokacin da za su iya sa su cikin wannan ɗin har yanzu da muka magana.
Masu kyau wallahi. Babu ba.
An yi wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba. Haka public hearing, kasafin kuɗin shekara ɗaya ko shekara 3, tunda multi-year budget muke yi, za a ce an ba mutane dama awa 2, awa 3 su zo su faɗi abubuwan da suka ganin ya cancanta. Kuma document ɗin ga supposed to be a public document da mutane su san page by page abinda a ciki. In ma baka san abinda an kai kudurin za a yi ba, ya za a yi ka bada wani input a
Kuma sai kuma kan maganar da ake cewa an samu sulhu da kidnappers, masu sace mutane su je ana biyan su kuɗin fansa da kashe al'umma. An yi magana, zaka ji an ce eh, zan yaba ma gwamnati da farko an fara samun sauƙi, amma yanzu halin da ake ciki, idan za ka ce karkara ka bincike mutanen karkara, to bayanin za su ma bai da kyau game da halin da suke ciki. Domin tun da an ce an samu sulhu, mu biyu ne muna aikata banna. Zan baka misali, da ni da kai banna muke yi, mun zama terrorist ga gari. Sai aka ce to ana son a yi sulhu, duk da dai sulhun ga su adadi su neme shi. Sai aka ce an neme mu mai sulhu, sai mun ka ce ni na yadda, kai baka yadda ba. Sai gwamnati ta yadda kai da kai sulhu, ni da bai sulhu, sai ta ce to bari ta kama ni. Shin in an kari mai in dai sulhu tsakanin da Allah ake, aka samu wannan wanda aka sulhu da shi, duk inda kuka ɓoye da tsaunan da kuka ɓoye, duk inda kuka bai san maboko ba, to ba a jawo ka kai da kai sulhu, a hada da sojoji da jami'an tsaro domin a tai a tunkari tsaununukan da kasan da kai aka duk aibin da aka aika.
Ya sani.
Da an samu kwalabar aka hada da kai, za a samu sauƙi wani abu. Immediate effect za a kai kashe. Shawara ta ga gwamnatin jihar Zamfara.
Ba mu kai ga level na shawara ba ai.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.